Amma sai ga yadda batun ya kasance, an barsa da tarin gajiya da bashi. Kuma a nan ana batu ne na mutanen da sai sun yi da gaske suke ci da iyali, daga cikinsu kuwa akwai mata waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen haɗa aikin kula da gida da na noma, kamar yadda Binta Idris ta yi bayanin irin wahalar da suka sha.
Da farko dai rashin kuɗi na amfani yana damun mu, mu manoma, yanda amfani baya tsada. Kuma shekaran nan manoma sun yi noman barkono da yawa, amma da barkono ya zo ba tsada, barkono bai yi kuɗi ba. Tun daga kan yafi ake shan wahala na noman barkono, a yi yafi, a yi ban ruwa, a tsige, a kai gona, an kai gona kuma wannan ma sai an biya kuɗin dashe an dasa. Amma duk da haka yanzu lokacin ciran barkono ya yi, ya bushe, an sha wahala an je an ciro an kawo ya bushe, an zo an kai kasuwa za a sai, amma barkono ba tsada. Daga a saya 15,000 sai a saya 20,000. So kuma in an duba wannan kuɗin da kuma duk wahalan da muka sha na yin wannan noman barkono, za a gani cewa kamar ma ba ma abin da za a samu, domin kuɗin da aka kashe wajen sayan taki da aka zuba wannan barkono da kuɗin dashe da kuma wahalan mutane, babu riba ma a ciki. So muna roƙo da cewa gwamnati ta sa mana hannu a cikin wannan aiki. Gashi kuma mata wahalan da suke sha a wajen wannan aiki, za su yi abinci, su yi mai shara da wanke-wanke, amma still za su yi abincin nan da shara da wanke-wanke su je gona, su je gona kuma a kuma yin aiki da su, sannan kuma dawowa gida, sannan wani aikin yana nan yana jiran su. Amma duk da haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba domin yin noman barkono, domin suna ganin wannan shine zai kawo musu ci gaba. Amma sun zo sun barkono ya zo yanzu kuma babu ci gaban nan, barkono ya yi arha, ba wannan ci gaba. So muna kira ga gwamnati ta sa hannu domin mu samu ci gaba, domin a ƙara kuɗin barkono, barkono ya tsada domin mu samu ci gaba, rayuwar mu ta samu inganci, domin da noma kawai muka dogara. So muna roƙon gwamnati ta taimaka ta sa hannu a cikin wannan abu.
Muhallinka rayuwarka.
Bayanin wannan mata da ke noman barkono na alamta irin ɓoyayyen ƙarfi da ƙwarin gwiwa da ke tattare da matan karkara waɗanda ke gwama aikace-aikacen gida da noma. To amma duk da wannan ƙoƙari nasu, suna tsintar kansu cikin tsaka mai wuya, wato tsakanin tsadar yin noman da rugujewar farashin abin da aka noma bayan an yi girbi. Sai dai duk da waɗannan koke, waɗanda ke amfanuwa dai sai san barka, kamar yadda Fatima Ayatullah ta bayyana.
Barkono wacan shekarar an shiga matsatsi, barkono ya yi wuta, ana neman sa kamar nama, dan ina jin ma ya fi nama. Bana ma bana sai da shi saboda ya waye wuta a gari, duk inda kika billa kika fita zaki samu barkono ko ta ina. Ya yi yawa a Najeriya, gashi nan baje-baje, ga arha ga sauƙi. Wacan shekarar kan mun shiga ƙalubale na barkono, wannan karan kan barkono ya yi sauƙi, alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah ya daɗa sauko da shi, komai ma ya raba-raba a duniya a samu sauƙi.
Kamar ku mata da ake shigowa gida ana siye yanzu, kamar yadda ake yawan yi miki sallama har cikin dare siyan barkonon, yanzu ana nema?
Kai, gaskiya kan ba a nema, dan ni shi ne saboda barkono ya yi sauƙi, ga kayan miyan ma sun yi sauƙi, duk da dai kayan miyan dai sun dan ja baya ba kamar kwanaki biyu ba da ya dan wuce. Da daddare ƙarfe 8, ƙarfe 9 safiya haka ake cinunnukun zuwa siyan barkono har ai miya da shi. Amma kan bana alhamdulillah gaskiya kan ba a zuwa neman barkono, sai dai Allah Ubangiji ya kawo wata sana'ar, in kuma barkonon za mu ci gaba to duk ya ci Allah ya da mu.
Muhallinka rayuwarka.
Ba har yanzu dai shirin bai bar kasuwa ba, saboda abokiyar aiki Aisha Shehu Kabara ta jiyo ƙarin bayani kan yadda lamarin yake daga wannan ɗan kasuwa a zantawarsu.
Sunana Muhammadu Bello nake.
Muna ina nan?
Muna nan Gwamai.
Me farashin barkono yake cewa?
Farashin barkono a daidai a yanzu abin da ake sai da kwano 450 zuwa 500.
Buhu kenan ya tashi.
Buhu zai tashi 18,000 kenan.
Ya kake ganin mutanen da suka noma barkono suna fito da shi suna siyarwa?
Gaskiya an noma barkono over, to kuma ana fito da shi ana sai da shi, sakamakon dole ce wasu dole ce za ta sa su sai da shi. Tunda barkonon mafi akasari mutane shi kaɗai suka noma. Ba su noma sauran amfani ba, dole a fito da shi a sai da shi a sai abun da za a ci da iyali a gida.
Wana sako ne da kai ko kuma kira a matsayinka na ɗan kasuwa shigowa ga mahukunta su shigo, masu hannu da shuni su tallafawa ɓangaren naku?
To Babban kira na dai a nan shine gaskiya mu dai muna son ɓangaren harkokin sai da barkonon nan, to muna son gaskiya ya ƙara farashi. Sakamakon mun sai taki da tsada. Ko ba gaskiya ba. Abun.